Na ramuwar gayya da ƙasar Iran ta kai a kan ƙasar Isra'ila. Kamar yadda sunana Ibrahim Alkatibi Daura, marubucin littafin Garkuwar Iraki da awa 48 a zirin Gaza da soyayya a birnin Sarajevo. Kamar yadda ya gabata a kashi na farko, wanda muka kawo irin dabarun yaƙin da Iran ta yi amfani da shi da kuma irin makaman da aka yi amfani da su da kuma ƙarfin kariya da aka nuna a da ƙasa ta Isra'il da ƙawayenta suka nuna da kuma gazawarsu. Wannan kuma za mu duba irin siyasar take tattare da harin ne da kuma nasarori da ita ƙasar Iran ta samu da sabon siyasar za ta bayyana yanzu, ta ma bayyana yanzu a sakamakon harin. Abu na farko da ya kamata a lura da shi shine shi wannan yaƙin ba wai yaƙi ne na gaba ɗaya ba, ba yaƙi ne gadan-gadan ba, a'a, hari ne da aka kai shi na ramuwar gayya sakamakon kisan da Isra'ila ta yi wa ma'aikatan diflomasiya da sojojin kare jamhuriyar musulunci a ofishin jakadancin ta da yake ƙasar Syria. Kuma ita abin da Iran ta ba da wa Majalisar Ɗinkin Duniya shine ta yi magana akan convention na ko kuma ce ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya na 1961, wanda yake cewa duk ƙasar da aka kai wa hari a cikin ofishin jakadancinta, to kamar an kai mata hari a cikin ƙasarta ne. Sannan kuma ta yi amfani da ƙuduri na 51 wajen kare kai, wanda yake cewa kowace ƙasa tana da haƙƙi ta kare kanta. To wannan shine abin da Iran ta yi amfani da shi. Saboda haka Majalisar Ɗinkin Duniya bata isa ta ce abin da ta yi Allah wadai ba ne ba, ko ai a ɗauki wani mataki na zartar da ita da sunan Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda ta yi ne bisa doka. Isra'ila ta karya dokar ƙasa da ƙasa ta duniya, ta karya dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, amma 'yar gata ce, an san cewa ko da lokaci tana iya karya kowace doka. Kamar kafin wannan abin ya faru, ta je ta lalata asibiti na Shifa da yake Gaza, babban asibiti na Gaza wanda yake na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Ta kakkashe mutane, ta yi abin da take so na ta'addanci, sannan ta zo ta kuma zo ta yi wannan kisan. Ta nuna a duniya ita ba ta san wata doka ba. Dama an san ba ta san wata doka ba. To wannan shine shirin. Sai a ƙasar Iran ta ga cewa ya kamata taka mata burki, kamar yadda shi Ayatollah Khamenei yake cewa dole ne a mare ta. To wannan harin mari ne aka yi wa Isra'ila, amma abubuwa da dama sun faru kuma za su ci gaba da faruwa. Shi harin, abin da za mu duba a nan, za mu ga nasarorin da aka samu da kuma abubuwan da suka bayyana. Abu na farko, akwai tatsar bayanai na sirri da ita ƙasar Iran ta yi. Akwai kuma nasara ta samu a ɓangaren dambarwar siyasa ta Gabas ta Tsakiya da ma duniya da matsayinta. Sannan akwai kuma ɗaukaka ko kuma wannan ɗin makaman Iran, ƙarfin makaman Iran da buwayarsu ya bayyana a wannan yaƙi. Sannan abu na huɗu kuma, za mu duba mu ga siyasar dambarwar siyasar Gabas ta Tsakiya, abinda Turai ke cewa regional politics, shi ma za mu gani yadda yake. Sannan kuma akwai kuma faɗuwa ko kuma tauraro dusashewar ƙasar Amerika da kuma Isra'ila a wannan abin. Abu na farko, kamar yadda muka ce, shi wannan hari an yi amfani da jiragai kamar 500 marasa matuƙi aka amfani da su wajen kawo harin nan. So bayan wannan sai kuma missile da aka yi amfani da su. Su waɗannan missile ɗin da aka yi amfani da su nau'i biyu ne. Akwai missile da ake ce masa ballistic missile, wanda a karo na farko, a kashi na farko, mun yi bayanin yadda ballistic missile yake da kuma cruise missile. Shi ballistic missile ya fi cruise missile gudu, kuma shi ne suka kai harin da suke so su kai. Duk waɗannan drones da aka aika su, yawancin su ɗauke hankali ne, kamar yadda muka bayanin farko. Dama in kana so ka kai hari, to dole ne ka samu yadda za ka iya kauda garkuwar abokan gabanka. Dole ka durƙusar da garkuwar abokan gabanka ko kuma ka ɗauke hankalinsu. To an yi amfani da shi na farko, an durƙusar da ƙarfinta, an dakushe ƙarfinta, sannan kuma an ɗauke hankalin su. Su abin da su a ƙasashen suka yi, abin duba kuma shine ita Iran ta yi faɗa ne da ƙasashe biyar a lokacin ta kai hari ga Isra'ila, amma kuma wanda suka ba Isra'ila kariya akwai ita, akwai Saudiya, akwai Jordan, akwai Faransa, Akwai ƙasar Ingila, sai kuma Amerika. Waɗannan ƙasashen su ne suka baiwa ita Isra'ila kariya. Jordan ta harbo da dama daga cikin waɗannan drones ɗin. Tun drone ɗin ba gudu suke ba sosai. Drone ne da Najeriya sai da aka nuna su a gidan talabijin na ƙasa lokacin da ake harba su, wato ku shirya. To abin da aka sani kenan, an harbo drones, amma ba wanda ya san cewa za a harbo missile. To lokacin da drone suka yi cikin yankin sararin samaniya Isra'ila, ana ƙoƙarin ya za a yi a kare Isra'ila ta da kare kanta da Jordan ta harbe. Sun shigo, sai kuma aka taso ballistic missile. Ballistic missile a cikin minti 5 ya zo. Ballistic missile, an ce ballistic missile guda 20 ne suka sauka inda ake so. Akwai Nevatim base, air base, inda aka yi amfani da jiragen da aka kai wa Iran hari a Syria. To wannan sansanin sojan babban sansanin soja ne wanda yake ɗauke da manyan-manyan jiragen Amerika wanda ake kiransu F-35 masu silke ko kuma masu laya zana, waɗanda rada ba ta ganin su. Su waɗannan ana ce musu strategic fighters, waɗanda suke yin tafiya mai dogon zango kafin su sauka. Suna tafiya tare kuma da jirgi da yake dura musu ne a sararin samaniya. To da airbase guda biyu waɗanda aka amfani da su, da kuma wani wuri a cikin tuddan Golan Heights wanda yake a Isra'ila ta ƙwace da ƙasar Syria, wanda daga nan ake tattara bayanan sirru wanda ake a ƙasar Syria da shi da kuma yaƙan Iran da shi. To wannan gurin ba kowa ne ma san da shi ba, sai bayan da aka kai harin ne ma ake cewa ai an kai wa Isra'ila hari a cibiyar tattara bayanan sirrinta Golan Heights. Waɗannan wurare gaba ɗaya sun tashi daga aiki. Wannan airport ɗin an ruguza shi, kuma inda aka dosa aka kai waɗannan missile ɗin suka shi ballistic missile ƙwaya ɗaya zai iya tashi da jirgin ruwa irin da ƙaramin jirgin ruwan nan mai ɗaukan jiragen sama guda ɗaya zai iya tarwatsa shi. To an harba guda 20 a cikin wannan sansanin sojan sararin samaniya sojan da aka kai wa Iran hari, an rusa shi gaba ɗaya. Su kuma wani na cikin abin da cewa strategic mataki da ita Isra'ila ta ɗauka, Iran ta ɗauka domin kare kanta. Dama idan an kai Isra'ila ta sha alwahin cewa idan Iran ta kai mata hari za ta kai hari akan cibiyoyinta na nukiliya, kuma lalle za a yi amfani da wannan jiragen ne. Saboda haka sai aka kai hari aka ruguza su. To na farko kenan. To idan za mu da cewa Iran ta yi amfani da wannan damar kuma ta kwashi bayanan sirri, saboda lokacin da jiragen suka shiga, drone suka shiga, an tada rada ta dukkanin garkuwarsu da suke ta, hatta sabuwar da suka fara amfani da ita makon da wuce, da an tada su, su David Sling, su Patriotic Iron Dome, wane ne da sauransu, dukkanin sun tada su. Haka duk wani abu da Amerika take da shi, don Amerika ta amfani da dukkan karfinta don ta hana wannan harin ya nasara, domin nasararsa matsala ce ga ita Amerika kanta. To duk an tada su. Ko yanzu dukkanin wannan taswirar kariyar sararin samaniya Isra'ila na Isra'ila da ma na ƙasashen da suka bata goyon baya, Iran tana da su. Sai dai yanzu dole sai sun sake sabuwar taswira. Amma dai wannan ta yi amfani da su kuma ta san irin ƙarfin makamansu, kuma abin da ya bata dama shine ta kuma iya yin nasara ta kai harin. Abu na biyu shine strategic gains, wato a nasarar da ta samu a ɓangaren dabarun yaƙi. An yi lura da wannan ƙasashe su suke kuri suna cewa su suke da ba a isa kai musu hari ba, musamman ma Isra'ila ana cewa ko tsuntsu ma sai Isra'ila ta da zai wuce ta sararin samaniya ta. Hatta ma harin da Hamas suka kai musu a 7 ga watan Oktoba ana ganin wannan dan a cikin gida ne, kuma ana a hutu, suna hutun Yom Kippur. To wannan harin sai da ita Iran ta nuna musu tun farko ma cewa ga idan za ka hari, kuma sai da suka wajen awa 7 suna tafiya kafin su kaga duk wata dama na Siriya sun shirya. Duk sun shirya komai da komai, Iran, Isra'ila ta shirya, Amerika ta shirya, kowa ya shirya, ana jiran su zo kawai a kau da su. Sai kuma wani abu mamaki tashi, su suka huce, an harbe waɗansu, wasu kuma ba a iya harbe su ba, sun je suna yawo a cikin gari suka kuma sauka inda ake so su sauka. To wannan dabarar mutum ya tada dukkan ƙarfinsa, ka harbo makamai, ka huce, kai masa abin da ake cewa kai masa suru, kamar a ƙwallon kafa ne, a wani harin ɗan ƙwallon kafa a yi masa suru, a huce a ci ƙwallo.
To kaga ka nuna kafi ƙarfin sa a dabarar wasa kenan. To an nuna an fi ƙarfin sa a dabara yaƙi, sun yi amfani da technology ɗinsu da suke takama da zamani, kuma an keta shi. Kuma ita Iran ba ta yi amfani da makamanta na sabon makamanta ba, ta yi amfani da makamanta ne da aka sani na da. To abu na biyu kuma shine military technology superiority, shine ƙarfin makamai, superiority wato waya ta makamai da Iran ta nuna. A makamai dukkanin sun zo, kamar shi inda Netanyahu yake cewa Iran ta yi musu unprecedented attack, ya kuma game da unprecedented defense, wato gagarumin hari, kuma ya gamu da gagarumin kariya, wanda hakika ba haka ba ne. Gagarumin hari ne, amma kuma tunda a tarihin yaƙi ma na duniya ba taɓa harbo ba wani hari da aka taɓa amfani da drones sama da guda 200. To amma wannan an harbo drone sama da 300 a lokaci guda. An firgita a kariyar tasu, an yi overwhelming ɗinta ita Iron Dome ɗin. Sun da ita Iron Dome battery ɗin baya wuce makaman da suke jikinsa, missile da suke jikinsa baya wuce guda 18, 16 ko 14. To in aka harbo su da yawa zai zama na ko dai ita kwamfuta ta rikice ko kuma su ƙare. Lokacin da suka ƙare kuma sai shi kuma missile aka taso missile kuma ya ɗauki minti 5 ne ya zo daga ƙasar Iran. Lokacin da ake ta kokawar ya za a kare waɗannan, a harba waɗannan drone, a lokacin kuma aka harbo ainihin missile ya sauka inda ake so ya sauka. An ɗauki hankalinsu, an kuma wannan ɗin technology ɗinsu. To na biyu kuma shine regional politics. Na huɗu, siyasar yankin dambarwar siyasar Gabas Tsakiya ita ma ta sauya. Da mai faɗa a ji Amerika ce da ƙawayenta, Isra'ila ake so ita ce da ƙarfin tsiya an ɗora ta. Ƙasashen Laraba ɗaya bayan ɗaya sun amince da ita. Ita ma Saudi ita ce bata fito fili ta kulla hulɗar jakadanci ba, su ma sun tsara za su yi ne a cikin Nuwamba. Kafin harin nan da aka yi ne na bara shine ya dakatar da shirin. Amma duk su Jordan, su Kuwaiti, su Qatar, su ina ne waye waye, dukkanin suna da hulɗar jakadanci da su normal. To sai kuma abin da Isra'ila ta ga dama shi za a yi a lokacin. To wannan harin ya nuna cewa Iran ta nuna cewa ƙarfinta ya zo yanzu, dole ita ce teburin ya juya. Don haka ne ma su a Amerika suka dage ka a kawo harin, saboda shi an san Iran tana da makamai kala-kala amma ba a san ƙarfinsu ba. To ba mamaki su nasara, in suka yi nasara dole tunani zai sauya. Don haka aka kawo yaƙin nan, aka kawo harin nan, suka amfani da dukkan ƙarfinsu na su ga cewa sun dakatar da wannan. To rashin nasarar da suka yi to ya ba da dama ya fito da ƙarfin Iran. Dole ne yanzu Iran ta zama gagarbaro, dole a dole ita dama siyasar duniya in ka nuna jan kai jan wuya ne to dole a tafi da kai, amma ba za a baka kai jan wuya din ba, yadda za a buge ka za a buge ka. To amma in har kai ƙoƙari ka iya kaiwa matakin jan wuya to dole ne a ƙyale ka. To wannan ya nuna yanzu siyasar an ɗora ta sabuwar tukunyar siyasa, kuma mai jiyo nan tukunyar siyasa akwai Iran a ciki. To dole ne yanzu duk wata ƙasa a nan kewayen da take barazana ga Iran ko kuma ake amfani da ita a yaƙi Iran, to yanzu za ta gane tunda ita Isra'ila ba ta iya kare kanta ba, Amerika ma ba ta iya kare kanta ba. Ita ma lokacin da ta kai musu Janar Suleiman su ma an kai musu harin kuma an yi nasara, ba su iya karewa ba. To yanzu kuma ga wannan ya faru, saboda haka kowa ya shiga taitayinsa. Abu na biyar kuma shine tauraron dusashewar tauraron Amerika da Isra'ila a yankin. Yanzu Iran ta nuna cewa Amerika ba ta isa ba, duk wanda ya taba ta za ta taba shi. Saboda haka yanzu tsoron da ake ji na Amerika dole zai zama ya ragu ne. Domin ne domin ƙarfin faɗan ajinsu yana raguwa, domin kowa yana jin tsoron saboda suna da makaman soja da sauransu ba yadda za a iya da su. To amma yanzu an gane cewa ba lallai ba haka ba ne ba. Sannan kuma su suke cewa ga abin da za a yi, suka ce ga abin da yadda suka dama haka za a sha. To amma yanzu ya nuna cewa lallai ba wai yadda suka dama din ne haka za a sha ba. Wannan ya nuna cewa akwai wasu ma suna tasowa, wasu suna tasowa a wannan yankin. Saboda haka yanzu dole siyasa ta sauya. Duk da Isra'ila tana cika bakin za ta mai da martani, amma ni a nawa ganin babu yadda za a Isra'ila ta iya mai da wannan martanin. Kuma Amerika ta fito fili ta gaya musu in sun kai hari to su babu hannunsu, duk da dai ƙarya suke. To amma dai ba za ta iya gigin ta kai harin nan ba. Shi Netanyahu yana so yaƙin ne ya fantsama, domin wannan yaƙin ne shi ya bashi dama ya hayi kawo yanzu yana mulki. In ba dan wannan yaƙin da ake ba da yanzu shi ba shugaban kasa ba, ba ma ma da yanzu yana cikin kurkuku.
To amma yaƙin da ake shi yana so ne kawai ta banzama ta dame kawai kowa ma ta shafi uban kowa, saboda shi ya san bai da nasara, kuma ana gama yaƙin nan ba maki a kulle shi, dan haka yake son kowa da kowa ta yafe shi. To amma ita Amerika ba ta bari yaƙin ya zama ya fantsama ba, domin ba ta shirya ba. Gashin tana rigima da Rasha a Ukraine, sannan kuma a ballo mata sabo wata rigima, tana kuma da sojoji. Iran kuma ta bata gargaɗin cewa idan Isra'ila ta kuskura ta sake kai mata hari, to lalle za ta kai hari. A wannan harin Iran ta nuna dabara da kwarewa, ta kaucewa cibiyoyin kasuwanci da cibiyoyi da masana'antu, ta kauce wajajen da jama'a suke, ta kauce wa komai. Kawai inda ta kai hari shine sansanin soji, ba wani wuri kuma har da yanzu kuma ba a iya cewa ga wani makami da ya fada cikin gidajen mutane ba, ko cikin ofisoshi ko cikin wani wuri. Makaman duk da wannan yawansu ba wani wanda ya fada cikin mutane. Makaman dama harin an yi shi ne domin a kai hari kan sansanin soja, kuma nan aka tsaya.